Kausar ran nake gaya muku, akwai wasu ƴan uwa daga Zaria wanda ubansu ya tara su, su yaransa ne, yaran shi wannan ɗan tamori ne. Saboda haka shi kuma babansu cikakken ɗan Tijjaniya ne, kuma ma muƙaddami a Tijjaniya. Saboda haka suka ringa yin wannan shegantaku kala kala, su yi wannan, su yi wannan. Sai ya tara su ce, to kuwa za ku bari ba? Eh. Ce to ni dai ba ni ne ubanku ba, to na tsine wa duk wanda ya shiga shi'a a cikin ku. Ya faɗa ƙarara, aka yi rikodin, yanzu rikodin yana nan. Yawwa, saboda suka suna ta wasa, abin mamaki irin yadda wannan halifa ya tsine mai yana ta wannan shegantakar, ba bai ma kula da wani abin da aka yi ba, shi kuma su ma abin da suka dinga yi a gaban uban nasu kenan. Yana gaya musu, to ba ni ba ku, tun a nan mun rabu kafin mu je lahira, wallahi alazim. Amma ko a jikinsu dariya ma suke yi, dariya suke. Kai ka san man ubi a ala qalbi kenan. Wa kake da shi? Manzon Allah yana faɗa cikin hadisi, rana annabi ne ya hau kan mumbari, yana hawa kan mumbari sai aka ji ya ce amin, amin, amin guda uku. A ɗaya daga cikin guda ukun nan annabi ce wanda ya haɗu da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu, amma bai aikin da zai shiga aljanna saboda ta ɓangarensa ba, to Allah ka nesanta shi, ka sa shi a wuta, ka nesanta shi cikin wutar, yadda ko ceto aka zo nema ba za a same shi ba. Annabi ya ce amin. Kuma me zaton ka? A mala'ika ne wanda ina cikin la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yayi addu'a. Shi kuma shugaban halitta annabi Muhammad shine ya ce amin. Kuma adda'i wal mu'minu sharikani, da mai addu'a da mai cewa amin sharik. Ai ko malami ka zo ka samu abuzu yana zaune bayan da sallah, kace malam yi mun addu'a, kana da zayin Allah zai musu addu'a. To wannan fa mala'ika ne addu'ar, annabi Muhammad ya ce amin. Ai magana ta kare. Kaji Allah kullum yana faɗa cikin Alƙur'ani, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana, anashkur li wa li walidayka ilayil masir. Duk inda zaka ji Allah yana faɗar shirka, yana kore mutane ka kuyi kaza, ku bauta Allah, sai ka ji ya haɗa shi da bin iyaye. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari cewa wato inna min akbar al-kaba'iri al-ishraku billahi wa uquqil walidaini. Amma yau kawai mutum ya zama ya mai da iyayen kowa ya zama ba mutanen arziki ba, kai banka shine daidai. To shi wannan nurar ai shi ke masa limanci a can ashabul kafin da suke faɗa. To ana nan ana nan sai maukibi izo za a tafi. Da maukibi izo, shi kuma mahaifinsa yana tare da halifa, mabiyin Malam Nasir Kabara ne, kuma yana nan akan ahadi kadimi tare da halifa. Saboda haka ya ce to kai fito za mu tafi maukibi. Shi kuma ya san ga da matsa ciki, sai je samu ɗan tamori. Babansa ya ce masa lallai sai ya ji. Yace to ya za ka bi shi bayan wannan matsala ce ta aƙida, kakka yadda ka bi shi. Ya dawo ya ce to ai ba uban ya takura, ya ce lallai fa sai ya fito. To a hakan sai shi wannan ɗan tamori sai fito yana magana, ba fa za mu yadda a dinga wa iyaye biyayya irin biyayya ɗagutu ba, ba zai yiwu a mai da iyaye gumaka, abin duk da suka ce haka za a yi. Shi ai dan mu gane tsinan tukas jama'a, ku gane da kyau. Ashe wayannan mutanen da suke gaban sa duka sun fandare wa iyayensu. Shi yanzu da Allah ya sa yana da dan hankali, ya tsaya ya tsayi, ya gano bai da sama da ubansa. Ana ji ko? Yau ga sun yi rabu baran bara, ba shi ba shi baki ɗaya sun yi sallama. Na? Sun rabu da shi. Ha? Sun rabu da shi. Aha. Oh, da shi aka je Iraki mako? Eh to ai kai malam Almahdi, ai kai da ma kana da masaniya abubuwa da yawa. To kaga da shi aka je Iraki, amma gashi Allah ya raba su. Kaga Allah, ai ta haka wallahi duk sai ya zo ya ga ba masu wayanda suke tare da shi sai wayannan wanda ba a rabu, ba bokon, ba karatun addini, ba komai. Yawwa, wanda za su dinga in yayi ihu su ihu. Amma yanzu kaga ai shi anasi ya buko, ya bi nassin Allah, ya bi nassin manzon Allah, ya auna bai da sama da mahaifinsa. Amma shi ko da ke ganin ka wulaƙanta mahaifinka ka zo kai masa biyayya, wanda ya ga zai wannan ya riƙe nasa. Allah ka kiyaye mu.